Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya kashi na 17. Masu sauraro, ku yi min haƙuri. Za ku je na yin karatun sai a hankali. Wallahi ba daga ni ba ne ba, kuma zan gaji da baku haƙuri ba, don kun san farin cikin ku shine nawa. Mu dawo cikin labari. Tun kan mama ta zo har babban yaya ya kira su sun turo mutane don sun san ina ne. Da mama ta zo ta faɗa musu, ya sanar mata ya kira ta, ya kira tana kallon sa, ta san ransa bai masa daɗi ba. Shi ma tabbas akwai takura irin wannan, amma tana masa fatan alkhairi. Ina kwance ta shigo ta zauna kusa da ni. Kaina na ɗaga na ɗan ɗora a cinyarta, gashi na ta shiga shafawa. In baki wani sirri Nana? Ina jin ki mama. Wannan zaman ne ya kamata ki lura da mijinki, ki maida shi tamkar jariri, ya zama kamar kamin ya ce yi min kaza, in kin san yana son sa a masa to ki masa. Kunya tana da matakai, sannan tana da inganci ga mace, amma a wani wurin sai kin kautar da ita. Duk da yarinya ce ke, baki gama kaiwa matakin da jikinki zai cika ba, to da wannan kurciyar zaki jawo shi jikinki, kin ji? Kar ki kuskura kuma kina kai karar abokiyar zamanki. Ko me za ta miki kuwa ki daure. Na san baki iyawa wasu abubuwan ba, amma zan siya miki waya. Duk abin da baki gane ba ki kira ni ko mama, kin ji ko mama? Ki kira ni ko mamanki, kin ji ko? Kaina na ɗaga mata. Mama, ɗinki na fa? Ga su can ɗazu ta kawo. In za ki tafi, ki tafi da abinki, ki kasance kullum cikin ado dan baki da wata damuwa ta aiki. Kowane abu da zai hana ki yin yanda ba abin da zai hana ki yanda ya ce. To mama, yau wana na bari na je, zan shiga kicin, kin ji? Daga ta ne ta fita. Zama nan ina murmushi ni ɗaya. Kin ɗebo wutar gasa kanki da kanki an ta Hajara. Ba dai da ni zaki zauna ba, to da kanki zaki maida ni ɗaki na kuwa. Gashi na haɗe na tufki kawai na zauna ina karanta tsiya salo-salo da zan aiwatar mata. Za ta ga tsiya. Mu da muka gaji rashin mutunci gun su Gwaggo Asma'u, waɗanda masifa tsoron su take. Ba jimawa da gama maganar sai ga su sun zo, har ɗaki ya kai su. Dama su anti mama sun gama kwashe kayan buƙata hala a gefe, nan suka shiga kwanci kayan suna fita da su. A haka har suka gama, a wancan ɗakin suka fara kafawa. Hajara ta kane kane tana tsaye, ko kallo bata ishi antin mama ba, dan a hasale take, komai daurewa kawai take. Suna gamawa suka shigar da kayana da duk abin buƙata. Dama ɗakin ya fi kowanne girma. A haka ma space ɗin a kuma za a kuma saka kaya set biyu. Ɗakin yayi kyau sosai. Abinci ma a nan suka aji, don har fridge ɗin suka ɗauko aka saka mini a ɗakin. Wani lungu antin mama ta samu ta kwaso min kayan girki na ta aje min. Suna gamawa ko sallama ba su mata ba suka dawo gida. A sannan 8:30 ta yi. Su Baffa na ganin su, amma antin mama bata kula kowa ba ta wuce. Alhaji Baffa ne ya ce, "An fa taɓa manya yau, akwai daru." Girgiza kai babban yayayi. "Wallahi kuwa Baffa, tashi ka je ka tafi da matarka," Baffa mu ya faɗa yana kallon sa. Kai kawai ya ɗaga, ya ƙara jingina da kujerar ɗakin iyo, don tun sallar isha ɗakin ta yake, kuma ko me ake tana ji, amma ta shiru bata tanka wa kowa ba. Ina zaune kan darduma ta shigo da gudu na tashi na faɗa cikinta na rushe da kuka. Ita ma kamar ta kukan hakan ta ji, amma ta shiga lallashi na. "Haba jarumar mata, kar kuma ki ban kunya mana. A cikin zamani yaushe rabon da ki ji matar aure mai shekarunki sai yanzu a kanki? Me kuma zaki damu ba da shi bayan mijinki yana son ki? Ki daina kuka, ba abin da zai faru. Da kanta za ta bar miki mijinki ta zama yar kallo. Zo mu je ki wanka ku tafi. Ko in kika nuna mata kin ɗamiwu sai tana miki dariya ai." Dagowa ne ina goge hawaye. Ai dama na daina kuka, kuma ba za ta yi nasara a kaina ba insha Allahu. Haka nake son ji. Mama na kallon mu muka fito zuwa nata ɗakin. Wanka na ta ban kaya daga cikin sabbin nawa na saka. Humra kala kala ta shafa, sannan na shafa, sannan na fito kamar mara lafiya. Na gansa falo shi ɗaya. Zagayowa ne ta bayansa na rungume kansa a jikina. Ajiyar zuciya ya lumshe ido, da sauri ya riko ni ya rungume ni tsamtsam. "Wayyo babban yaya, zaka balla ni." Sassauta min ruƙanye. "Tashi mu tafi ko matar." Mikewa ne ba ko sallama muka fito. Tun a hanya muke mintsininsa. In ya ce wayyo na ce da saura ma, sai ya yi dariya. Ina kallon ƙofa ta, amma na bi bayansa muka shiga ciki. Da sallama tana zaune a falo, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam, sai kaskas take. Ta matse cikin riga da wando, ita a dole shigar rashin mutunci. Bata amsa mana sallamar ba, sai ma ta ɗago ta watsa mana wani kallo, sannan ta kwashe da dariya. "Lallai Majnun, ashe an gama fushin an taho. Dama na faɗa maka in dai ina raye kai da wannan abun Ba za ku taɓa jin daɗi ba a rayuwarku. Wani murmushi da ya bayyana asalin kyansa ya saki yana kama hannuna. Muka matsa muka matsa kiya ji da shi muka matsa ka da ko kallonta wallahi na zata magana zai mata, sai kawai ya ja hannuna muka wuce zuwa ɗakin ɗayan ɗaki da ya zama nawa. Wow na faɗa ina daka tsalle. Ɗakin yayi kyau sosai. Fincike ɗakin yayi kyau. Fincike gyale na juya na ɗane shi. Babban yaya, kaga kamar ɗakin yan fim, amma yayi kyau. Kai Anta Hajara, na gode miki. Dariya kawai yake yana bina da kallo. Da rana na kwasa a guje na tafi na mata godiya. Ai ni gaba ta kai ni, dama irin wannan ɗakin ne burina. Kamin ya min magana har na kai bakin ƙofa. Tana nan tana jijjiga jiki dan abin da ya mata ya bata haushi. Ita so take ya kula ta su yi, amma ya ki yadda, shi yasa abin ke ƙara kular da ita. Bata ankara ba ta ganni da gudu masifa ne da gudun masifa ne burki a gabanta. Hannaye na haɗa alamar godiya. Anta Hajara, ina son ki wallahi. Wannan haɗin naki ya ba da citta. Ɗakin ya mun buri na kenan, dama a nan ne zaki kalli asalin fim ɗin. Ina kaiwa nan na koma na barta da sakakken baki. Gyara tsayuwa tai. Wai me yarinyar nan take nufi da ni ne? Ba ta da sani yasa ta juyo, ba ta da sani shi yasa ta juyo kawai ta gan shi a bayanta, hannayensa a aljihu sai tana hararsa. Matsowa ya dab da ita. Madan shiryo, ina son ganin ku ke da abokiyar zamanki. Bai tsaya ba ya wuce. Ina cire siket ya shigo. Ban daina ba na zare haka ma rigar daga ni sai habbas. Ita ma antin mama ce ta bani, amma bamshat din na nan. Bamshat ɗin nan. Tura ƙofar yayi karaso inda nake. Juyawa na ya tsaya a bayana, ya janyo ni jikinsa, hannunsa ya ratayo ta cikina yana shafawa. Kai, wannan cikin yunwa yake ji da alama. Da sauri na janye ina dube-dube a ɗakin. Can kan madubi na ga kula. A jiya zuciya ne na juyo ina kallon sa. Babban yaya, ai tunawa ne da abinci na, ashe gashi can. Bari na sa riga na zo na baka a baki ka ci girkin nawa kaji. Kai ya kaɗa ya kamo hannuna. Zauna zauna, a haka nake son ganin ki. Dariya ne. An gama na wajena. Taho ka cire wannan kwat ɗin mu je mu ci. Matsowa yayi kawai na tsaya bakin gado na tsaya ya tsaya bakin gado. Na ja shi na haye na fara balle masa. Yana bin duk motsin da motsina da kallo. Cire masa ita zan yi. Na ja baya na sunkuyo, ƙirjina ya sauka a fuskarsa. Lumshe ido ya rungumo ni, ya rungumo bayana, na kifa a kansa. Sakin rigar na jin yanda ya shiga sumbatar wurin, dariya na fara yi, don kun san ni abin dariya baya wuya, ba wuya yake min ba. Shi ko wani hali ya sa kansa ɗagowa ya kalle ni. Take na ga idanuwansa sun yi ja. Gum na ja bakina ne shirin tambayar sa me ya lura bakinsa a nawa. Shiru nai don wannan fannin ya min daga ɗaga ni da ƙara ƙanƙame shi ne. Rigar da ta makale masa a ɗayan hannun ya saki ya kwantar da ni a gadon. Ban hana shi ba ko na masa musu, amma me hannunsa ya ɗora kan yar press ɗina ya fara murzawa. Ban hana shi ba dan ni ban ga abin taɓawa a nan ba. Ba abin da yayi nisa ba sai ya zara rigar ba ya shiga murza su. Ni kuwa me zan yi? Daɗi ne ya min karo, shi yasa shi ya hana shi yana nishi, ni kuwa ina ihu. Abin nawa dariya ya shiga bashi, amma ya shanye sai da ya murje su tas sannan ya bar ni. Buɗe ido ne na ga yana ta kallon su. Jikinsa na fada ina shura kafa. Ni ka mayar min rigata, ka gama ganin su ka taba shi kenan ai, amma kullum sai ka musu haka, in ba haka ba su yi fushi. Wata muguwar dariya ce ta kama shi. Bai taba yin irin ta ba. Ba shiri ya sake ta yana ƙara ƙanƙame ni. Na yarda da wannan batun, amma ni ma kar a hana ni fa. Kowane lokaci muna haɗuwa zan musu haka. Abin ya yi musu kenan. Juyawa ne ko kunya ban ji ba, na ɗauki hannunsa da ɗora a kai. Jifa yadda suka yi ɗumi. Ai ana musu haka kullum, ni ma na shirya. Kallon tsabar yarinta yake a fuskata ta magana ta, sai ya rungume ni yana sumbatar kaina. Ina son matata, ni ma haka mijina. Yau tashi maza sa kayanki mu je falo, Hajara na jiran mu. Saboda tsabar iskanci ban sa kaya ba, sai na binciko hijabi ƙato har ƙasa yake ja na sa shi kuma a hakansa muka fito. Tana nan harɗe da kafa muka fito. Inda ya zauna nan na zauna. Ina buya tun kan yi magana ta riga shi. Karka ce min raba kwana ka zo yi tsakanina da wannan jaririyar. To in kuwa haka ne ka ji kunya, kana kwana da yar da ni in aure wuri kai ka haife ta. Cikin wani salon rainin hankali babban yaya ya dago yana kallon ta ya ce, amma dai ba yar tawa bace wa ko? To ai kwana da ita ba matsala ba ne, don haka na raba shi kwana biyu biyu, kuma yau kwananta 4, tana da ragowar kwana 3.
Don haka sai da safe. Yana kaiwa nan ya miƙe ya kama hannuna za mu wuce. Ai da yake na ƙunso tsiya kuma ban bata kuma ban ba, sai na tsaya. Ya juyo, ya aka bebin yayanta? Shiga fuska ne. Ruwa zan ɗauko a can. Na nuna firij. Saki na yi, ɗauko to. Ina zuwa na ɗauko na taho. Ina sani na saƙala ƙafata na kan kafet ne gaba zan faɗi. Ya ƙaraso da sauri ya tare ni, na faɗa jikinsa. Hijabin ya ɗaga kuma akan idonta. Sannu ya shiga yi mini yayin da ta gwalo ido tana bina da kallo. Ruwan ya ɗauka muka wuce. Na juyo na mata gwalo da kuwa hannu biyu ta mini. Na ƙara mata gwalo ina juya mata bambam ɗina daidai da muna shiga ɗakin. Har bakin gado ya kai ni ya ajiye ni, sannan ya zare hijab habbas ɗin ya ɗauko ya sa mini. Yana zuwa da kansa ɗauko abincin ya je ɗauko abincin ya ajiye kan kafet ɗin nan mai laushin tsiya. Kwanukan da ya ga na ajiye dan ujila ya je ya ɗauko na amfani, kamar ban san me na yi ba ya kawo, sannan ya koma jikin sif ya fara zara kayansa. Kau da kai ne har ya gama, sannan ya shiga toilet. Bai jima ba ya fito, kansa jike da ruwa, amma a haka ya zo ya zauna a kusa da ni. Jikinsa mai sanyi, ruwa yana taɓa ni. Dalilin da yasa na farka kenan. Tashi zaune ne na sa hannu na zagaya na makale shi, na kwantar da kaina a kafaɗar shi. Gashin ya shafa. Ta so ki ci abinci, na san baki ci ba, baki ci wani abu ba mai yawa ba, mu ci dai, na faɗa ina riƙe hannunsa. A ƙasan ya zauna, ni ma haka na buɗe yayi magana. Haka na buɗewa yayi ya ga me ya zaro ido ya ke kika yi wannan abincin, Nana? Daga kai ne ina juya ido. Jinjina min ya zuba mana ya fara ci tun kan na basa. Kada kai kawai yake ganin ba jira na zai ba, sai na sa hannu ni ma na fara ci. Sai da muka gama sannan ya kalle ni. Ina jinjina miki taban, ashe ke din magwana ce tun yanzu. Na yadda wannan renon na su mama ne gadon iyo. Dariya ne kai babban yaya, gaskiya ne ai. Hannu muka wanko da bakin mu, sannan ya zo ya sa kaya, amma ni na kisawa. Yana kwanciya na bishi na haye kansa. Murmushi kawai ya rungume ni. A ranar Hajara kasa rantsawa ta, ga jaraba na cinta, amma bayan da ta iya. Washe gari tun asuba ta fito falo ko za ta ga fitarsa, amma shiru. Amma bacci a nan bacci ya ɗauke ta. Mu kuwa makara yayi, hakan yasa bai samu sallah ba, sai dai muka yi ta a nan tare. Muna idarwa na matsa kusa da shi na kwanta akan kafarsa na koma bacci, shi kuma ya ci gaba da askar ɗinsa. Rana ta fara fitowa kenan ta farka a firgice, ta ga dai bai fito ba, sai ta tashi ta fara dukan ƙofar kamar mahaukaciya. Yana jin ta amma ya share ta. Sai da ya gama sannan ya miƙe da ni ya kwantar a gado. Ya shiga toilet wanka ya fito ya shirya cikin suit baka ya fito ma'aikacinsa ɗan gayu. Ya fito a ma'aikacinsa ɗan gayu. Bai tashe ni ba ya fito yana jan ƙofar. Wuf ta miƙe ta nufe shi, bai ankara ba ta ci mai kwala. In ka isa Allah ya tsine min, mai wannan jaririyar yarinyar ke da shi da har zaka na zama wurinta haka? Mai zaka ji a jikinta? Hannayen nata ya kama ya cire a wuyansa. In dai ba za ki daina mamaki me Nana take da shi ba, me Nana ke da shi ba da nake zama wurinta in daɗe, to kuwa zaki ta zama ke ɗaya babu ni, saboda ba komai nata nake so ba face ita ɗin gaba ɗayanta ni komai nata ya mini. Amma in ba haka kike so ta yi in amma in haɓaka kike so ta yi ta zama kamar ke, to ki ban sati 2 kacal za ta samu abin da kike so ta samu. Sai kujera ya saki hannun nata ya fita. Kodar baya ji na ya bar ni da ita. Bayansa ta bi da kallo, bakinta ya ƙi rufuwa. A nan ta zauna jabar ko wai me a nan ta zauna jabar. To wai me za ta yi ne ma wannan yarinyar ya daina kula ta? Ta yi abubuwa da dama amma shiru. Amma bariki za ta nuna masa ta yanda bai zata ba zai iya tsallakewa ba. Ba ta nemi zaman lafiya na gangan da wannan za ta gasa shi. Wani murmushi ta miƙe, wayar ta ɗauka ta kira mai aikinta, ta sanar mata ta dawo, ta maza ta zo ta gyara mata gida. Kafin wani lokaci ta iso, nan ta shiga gyaran sannan ta mata wanki har da pants da bra. Abin kunya, sai da na sha bacci na sannan na tashi ɗakin. Na tashi ɗakin ba kowa. Dama tun jiya ya faɗa min zai ɗan fita da sassafe, hakan ya sa ban damu ba. Na tashi na fara gyara ɗakin, sannan na biɗe shi da turaren wuta, na shiga wanka. Ina fitowa na shafa mai da kwalli. Ina fitowa mai na shafa da kwalliya kaɗan, sannan na sa riga mai hannun vest, ko har vest ɗin ban sa ba. Na kwaso kwanukan na fito. A sannan su kuma suna tsaye tana aiken mai aikin ta. Wucewa ne ina faɗin, "Anta Hajara, barka da tashi." Harara ta kya ce mun barka da tashi mana, tunda da fuka-fiki kika gani. Allah baki haƙuri antina ta kaina, ina kwana? To na wuce kicin ban aje kwanukan, na wuce kicin Ban aje kwanukan ba, na wanke abura na goge. Ina ganin inda ta ware wa kayana wuri na murmushi na aje a nan. Sannan na ɗebo ruwan ɗumi a mug na fito. Suna nan tsaye. Na wuce dining, madara da Ovaltine na gambaɗa a ciki. Ko shiga bata samu wurin zama ba. Na zo na wuce su abina. Da kallo ta bi ni, sannan ta kalli yar aikinta, ita ma ni take kallo. Harara ta zuba mata. Me kike mata wannan kallon haka? Anti, wallahi yarinyar tana da kyau, ta haɗu da yawa. Wannan namiji ya same ta ai zai huta. Dan hannu na fara taɓa jikinta za ta haɓaka. Da hannu za a fara taɓa jikinta za ta haɓaka. Wani kalar kallo ta mata. Ita wannan yarinyar abin a tsaye a bushe ita maza ke so dan sakarci. Ba sakarci ba ne anti, wannan a tsayen da kike gani maza shi suke so. Kuma wannan kanwar ta take da wuri, wannan kanwar take ko da wuri za ta mallake namiji. Wannan kanwar da wuri za ta mallake namiji. Da alama bata san komai ba. Komai ma ta yadda za ta in ta ji daɗi kuma gobe da kanta za ta kawo kanta. Wani gumi ne ya karyo mata, ta zauna ba shiri da mamaki ta zauna a ƙasa. Anti, lafiya kuwa? Kallon ta wannan ba kanwata bace, matar mai gidan ce. Mai aiki zabura ta yi ta kwara hannu. Aikin gama anti, wannan yar shilar kina me kika bari aka auro ta, kuma naka kawo ta a nan cikin ɓangaren ki? Duk girman gidan nan ni na sa a kawo ta nan don na nuna mata manya ba kalar yara ba ne. Gudun karta mata rashin mutunci sai ta tsuke maganar ta ta koma. Ai ko irin ku daban ne anti, musamman ma ke ki kalle ki fa. Ai wannan zaki mallaki mijinki ki kora ta fita. Ai dama in suka samu gidadawa shine za su iya ƙwace musu miji. Haka ne kuwa? Yanzu je ki kasuwar ki dawo. To, ta ce, sannan ta tashi ta fita. Amma maganar ta har ga Allah ba ita ta yi niyyar faɗa ba, sai dai ta kallo. A ɗakin ma zama na shanye abin da na haɗo, sannan na fito na maida kwaf ɗin. Na zo zan wuce ta sha gabana. Matan aure masu ji masu miji, na san dai abin duk burga ne. Ƙofar bazata biyu ba dan da an bita ba da za a yi wannan kafiɗirin feren ba. Gyara tsayuwa ta ne. Shi ya faɗa miki bai bita ba Hajiya? To bari ki ji, wannan ta gaban naki, wato ni kenan, matar aure nake cikakka irin ki da nake ma mai tsukakken jiki, amma na san ke kam. Ban gama maganar ba ta kawo min damƙa na goce na ɗaki da gudu ta biyo ni. Kan ta zo na rufe ina dariya. Bubbugawa ta shiga yi. Sai na fasa wannan bakin na marasa kunya, shegiya kaduwar yarinya kawai. Duk ina jin ta amma na shiru. Ta gama masifar ta ta bar wurin. Mai aikin na kawo mata ta sakonta, ta ce su yi girki. Haka ta zage suka yi girki, amma shinkafa ce da miya, sai coleslaw, sai lemukan kwali. Ta gama ta cika ɗakin. Ban fito ba sai da yunwa ta ishe ni. Tana ɗakin ta. Na fito ban kula dining ɗin ba, na wuce kicin. Kwai na soya mai yawa dam da dam, ba bread a gidan. Na kuma haɗa shayi shaf shaf, na gudu ɗaki na cinye kwan duk, sannan na kwanta. Ba jimawa ne bacci. Ƙarfe 1 ya shigo gidan da kaya niki-niki. A falon ya aji ya kuma fita ya shigo da sauran. Zama ya a kujera yana fitar da iska mai ɗumi don ya gaji sosai. Hajara ce ta fito ta gan shi cikin fara'a, ta ƙaraso inda yake ta zauna. Sannu da zuwa Habibi. Wata sabuwa ya faɗa a ransa, wannan salon fa bai gwale ta ba. Sai ya amsa tana jujjuya kai ta ce, da alama ka shawo gajiya, ga abinci can. Dan murmusawa ya, na gode kuwa, amma bari ne wanka. Yana faɗar haka ya miƙe ya bar wurin zuwa ɗaki na. Murɗawa ya shigo ina ta bacci. Murmushi ya wuce toilet wanka ya, sannan ya fito. Kwanukan da na ci abinci ya kalla da sauri ya dafa kanshi, ya manta yan sinadaran breakfast bai siyo ba. Sanyin ruwa na ji, na buɗe ido na a hankali na gan shi yana murmushi, amma kansa a jike da alama wanka ya. Tashi ne zaune na shige jikinsa. Oyoyo babban yaya, na yi kewarka. Rungume ni, ni ma na yi kewarki. Maza ki tashi ki watsa ruwa mu je ki ci abinci. Saukowa ne a gadon ina faɗin, to babban yaya. Na shige toilet ɗin. Bin baya na yi da kallo, ya girgiza kansa kawai. Wankan ma ban tsaya na mai kyau ba. Na fito a gurguje na wuce ga miro na fara shafa mai. Duk yana kallo na. Wallahi na manta yana ɗakin. Na cire toilet ɗin har da yarwa, na shafe jikina da mai. Na juyo zan je sif, na gan shi kuri yana kallo na. Bakina na hangame, sannan na kalli kaina a wurin na durƙusa ina dariya. Babban yaya, ka kallar min sirrin asirin jikina ko? Tasowa yana dariya. To nawa zan biya? Amma sai na ƙara gani. Ɗagowa ne na kalle shi. Zaka biya da gaske? Na miƙe. Ka kuma ganin bonus? Eh mana, miliyan 1 zan biya. Guf na miƙe.
Iya wannan kallon a miliyan babban yaya, to kullum zaka na kalla sau 10 sha. Tsabar dariya sai da ya zauna, don tabbas ya ga zallar yarinta a nan ma. Wucewa ne na ɗaura tawel ɗin, ni ma ina dariya, sai yanzu na gane wayo ya min ya kalle ni sadaka. San a nan na bar shi na wuce sif. Wata blue body hug mai katon wuya na sa da bakin tirikwata, na ɗaura gashina da ribbon blue, na juyo ina murmushi. Tasowa yi, "Wow, tawan ta haɗu fa." Ya ban hannu muka tafa. "Ka shirya kai ma." "To, sai kin taya ni." Ni na ɗauko mai kayan yasa sun masa kyau sosai, jeans da riga mara nauyi. Na juya ya riƙo ni yana nuna ƙirjina.